الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل الكتاب على عبده وخلق الناس من تراب وفاق بينهم في العقول والعلوم والمعارف والآداب. قسم حلقه إلى تقي أواب، همته طلب الخيرات والاكتساب، ومطلبه ما به زلفى والاقتراب. أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. وفاجر كذاب همته مصروفة إلى جمع الختام الفاني، يعمر جسمه وقلبه في الخراب. فكيف به عند الموت إذ يقول له ملك الأرباب وتقطعت بهم الأسباب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الرحمن علم القرآن. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته وحكم بشريعته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا.
إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، ‘Yan uwa musulmai, maza da mata na Ahlus Sunna wal Jama'a, da Allah ya haɗa mu wannan gari mai albarka, mai tarihi, gari na Kilgori. Na yi daidai? Ina sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Yau ranar Lahadi, 30 ga watan Rabi'il Awwal, shekara ta 1400 da shekara 45, wanda ya dace 15 ga lissafin Yahudu da Nasara, shekara ta 2000 da shekara 23. Allah da ganin damansa da ikonsa ya kaddara in shigo wannan gari mai tarihi, gari mai albarka. Kafin mu shigo wurin wa'azi, na ziyarci mai gari ga baki ɗaya, wanda yake muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara mai daraja ya kuma ƙara mai ɗaukaka. A cikin bayanan da ya cikin minti 2, ya ce yau za ta zamo tarihi musamman ga wannan garin. To babu shakka wannan tarihin nima ina cikin wannan tarihin, domin wannan da ta zamo min tarihi a rayuwa. Na zo Najeriya, na zo Sokoto, daga Sokoto shugaban majalisar malamai ya ingiza ni wani ƙauye ko wani gari da ake ce mai Kilgori. Kaga in na koma Ghana ma sai an tambaye ni wani gari ka tafi, ce Kilgori. Allah ƙara ma wannan gari daraja.
Amin.
Waton wannan karatu na yau karatu ne na alkawali na ɗan uwana da na yi rashi, Abubakar Giro, wanda yake ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji ƙan malam, Allah ya haɗa shi da mala'iku na rahma, kurakuransa Allah ya yafe mai. Irin wannan hidima da malam ya yi na taimakawa addini a wannan ƙasa na Najeriya da wajen Najeriya, Allah ka sa su zamo mai guziri na shiga aljanna yawmal qiyama. Gaskiya na shigo Najeriya musamman saboda na zo na kawo ziyara ma mutanen Najeriya ga baki ɗaya. Da na taso daga Ghana na zo Lagos, daga Lagos na wuce headquarter na Ahlus Sunna wal Jama'a, shine na ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Na haɗu da shugaba mai girma mai daraja a Sheikh Balalau, Abdullahi Balalau, na haɗu da shi muka yi ta'aziyya. Daga nan na shigo jirgi na kuma zo na sauka Sokoto, birnin Shehu. Daga Sokoto kuma shugaba ya haɗa ni da jama'a, kaga mu sai Argungu. Jiyawar haka ko shekaran jiyawar haka duk muna Argungu, muka je muka yi ziyara, na haɗu da iyalin malam, na je makabarta na yi wa malam addu'a, wanda ke nima ina fata in na tafi nima ku min irin wannan addu'a. To mutanen wannan gari, ba karatu da yawa zan yi da ku ba, amma gabanin haka na ganin filin wa'azin jama'a ba kowa, don Allah kowa je ya zauna, akwai wuri a je a zauna, na ga shine mafi alkhairi. Da ku yi haƙuri da Allah ku je ku zauna, akwai wuri. In kuna son gani na ne, in na tashi kun ganni. To jama'a, kafin na yi karatu a cikin maudu'in da zan yi karatu a kai, ina son jama'a mu gane mu fahimta. Sauraron wa'azi akwai ka'ida. So tari jama'a na zuwa gurin wa'azi kurin a zauna don an ce malam wani ne ya zo. Kuma amfanin wa'azi mu ji mu amfana da su. To dangane da haka sai da Allah ya ajiye wa wa'azi tsari, sauraron wa'azi. Idan an kabi waɗannan tsari na sauraron wa'azi, bai da ban mamaki kafin a idar da wa'azi ka zamo malami.
To amma da yawa da a zo gurin wa'azin, waye zo? Sai a ce Bashir Gana. Kai, bari in je in gan shi, ban san shi ba. Da wannan ba sauraron wa'azi ka zo yi ba. Amma idan an ka zo gurin wa'azi, akwai ka'idodi da Allah ya ajiye alaran baka natsu. A Ali Imrana aya 400 da aya 2, wa idza quri'a al-Qur'an.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Kun ji abin da Allah ya faɗa a cikin Suratul A'raf 200 da aya 2 aya 4, wa idza quri'a al-Qur'an, idan an ka zo ana karanta al-Qur'ani, ka'ida na farko fastami'u lahu, ku saurara. Ka'ida na biyu wa ansitu, kuma ai shuru. Idan waɗannan ababa guda biyun suka samu, Allah ce la'allakum turhamun, tabbas zan muku rahama, tabbas zan muku rahama. Kenan idan waɗannan ababa guda biyun ba su haɗu ba, kenan babu rahama, saboda surutu yayi yawa. Amma in an zo gurin wa'azi a yi shuru a saurara, Allah ce la'allakum turhamun, tabbas ne Allah zan muku rahama. Allah kai muna rahama. Babu abin da muke buƙata a yau a wannan gari mai albarka mai tarihi cewa mu ga rahaman Allah ya sauka a wannan garin. Idan muka koma muka dubi hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah na cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus saqina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul mala'ika wa zakarahumullahu fi man inda, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Ba a taɓa samun jama'a su haɗu kamar irin wannan haɗuwa da muka yi a yau a wannan bakin garka mai albarka, garka na sarkin wannan gari na Kilgori, ko bakin garka ko bakin hanya ko ƙarƙashin bishiya, mai jama'a ake ya tuluna kitab Allah, ana karanta littafin Allah shine Alkur'ani, wa yatadarasunahu bainahum, suna kuma kai kawowan karatun na a sakankaninsu. Allah ce illa nazalat alaihimus saqina, face sai Allah ya saukar da natsuwa, wa gashiyatuhumur rahma, Allah kuma ya lulluɓe su da rahamansa, wa haffatuhumul mala'ika, mala'iku su kewaye bigirin, sa'annan Allah ya lulluɓe su da rahama, wa zakarahumullahu fi man inda, Allah ya ambaci duk jama'an da ke wannan wurin, sai Allah ya ambace ku a wurin sama a wurinsa da sunanku da adadin jama'an da mutanen da maza da mata da yara, sai an rubuta sunan kowa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A ce da wani da wani da wani gari kaza da wani, ƙarshe Allah ce hadda mai garin ya zo ya zauna wurin wa'azi. Ba abin da muke buƙata sai rahaman Allah. To dangane da haka mutanen Kilgori ku yi shiru. Ni ka'idan karatu na ban so ana min kabbara da yawa, domin Najeriya na son ku kabbara gaba kuke. In malami ma yi gyara hula sai an yi kabbara. Ba na ce kabbara bai da kyau, kaga kaji ya ce wai kabbara ma bai da kyau, a ba haka na faɗa ba. Akwai inda ake kabbara, akwai inda bai kamata a yi kabbara ba. A lokacin da za a jawo ayan Alkur'ani mai ratsa zuciya, to yana da kyau a ji an ce Allahu Akbar, a jinjina wa Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah kai mun haka. Ni da shugaba mun yi bayani, wa'azi kaɗan zan yi. In na daɗe, na daɗe minti 45. In na daɗe minti 40, amma saboda mai gari ya fito na ƙara minti 15. Maimakon minti 45 da na ga mai gari ya zo na kuma ƙara minti 15. Kenan ya zama awa ɗaya. Allah ka kare mu. To akwai waɗansu mutane, waɗannan mutane nake son na yi bayaninsu a wannan garin. Su ne ulul albab.
Masu hankali. To wa'anga mutane ulul albab, Allah ya yabe su da wurare da dama a cikin Kur'ani. In an ce ulul albab, mutane masu tunani, masu lissafi, masu tsinkaye nisa a rayuwarsu. Samun irin waɗannan mutane yana da wuya. Turawa suka ce suna da focus. Idan mutum ya zauna yana da tunani, yana lissafi game da rayuwansa na yau da rayuwan da kuma zai yi a gobe. Ba waɗanda ke da wannan tunani she masu hankali, ulul albab. In an ce ulul albab, su ne mutanen da ke da ma'auni a cikin hankalinsu. Duk abin da ya zo musu kiyasi she sun auna. To maganan nan, karatuna na yau akan waɗannan mutane zan yi karatu. Idan muka lura da muƙaddama, Allah da ya halicce mu she ya kasa mu kashi biyu. Kashi biyu Allah ya kasa mu. Kuma daga cikin mutanen da Allah ya halicce mu sai ya ba waɗansu hankali da wayo. Wani kuma da aka same shi hankalin ba hankalin ma balle ma wayon. Wa faqa bainahum fil uqul wal ulum wal ma'arif wal adab. Ya kasa mutanen, ya ba waɗansu ilimi, ya ba waɗansu tunane, ya ba waɗansu ladabi a cikin rayuwarsu. Wannan da aka same shi ga karatun, ga ladabi, ga zattaku. In aka zo wurin ɓangaren ilimi, kowa a wannan mazauni malami ne. Amma jama'a, a malantan sai da Allah ya bambanta karatun wane ya fi na wane, karatun wane ya fi na malam wane. Haka Allah ya abi. Bai yiwuwa a ce mazaunin nan mu duka karatunmu iri ɗaya. To bayan Allah ya yi wannan, sai kuma ya kasa mutane kashi biyu, sai ya ba su aƙida da kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. To wayanga da Allah ya ba su aƙida, menene aikinsu? Kowane lokaci suna ƙoƙarin neman inda ake aikin Allah su je su yi. Ina ake ginin masallaci, ya je ya kai arzikinsa ya taimaka. Ina ake ginin makaranta, ina ne ake ginin gidan marayi, ina ne ake wa'azi. Yana ƙoƙarin yadda zai tara kaya mai yawa saboda haɗuwansa da Allah. Yana ƙoƙari duk inda ya ji an ce ga aikin alhairi, sai ya kai arzikinsa ya sa a gurin. To wayannan su ne Allah ya ce ula'ikan ladina hadahumullah. Wa'annan su ne wa'anda Allah ya shiryar da su. Sai kuma an ka ce wa ula'ik hum ulul albab, wa'annan su ne masu hankali, wanda in ya tashi garin Allah ya waye yana ƙoƙarin neman ina ake aikin alhairi, ina malam ke karantarwa, ina malam ke ba da karatu na ilimi, ya ɗauki littafinsa ya zo ya zauna gaban malam saboda ya tsinci wani abu na fahimtar addini. Malamai suka ce kaga wa'annan hadahumullah, shiryayyen mutumin kenan. Wa ula'ika hum ulul albab. Allah ka samu na cikin su. To tun da ina cewa ulul albab, ulul albab, Allah ran maka natsu. Akwai siffansu a cikin Qur'ani, Ali Imrana daidai aya 188, Allah ce inna fi halki samawati
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Gawa. Ba ku kabbara, wurin kabbara kenan. Na ce maka ulul albab, masu hankali, ba hankalin cutan bayin Allah ba, a'a, ba hankalin sata da wayo da damfara ba, a'a, hankali na samun kusanci da Allah. Sai sa Allah ramma ya bani aya, inna fi khalqis samawati wal ard.
Jama'a, daga cikin halittan sammai da ƙasa, wa ikhtilafil laili wan nahar, da saɓanin dare da yini, Allah ce la'aya, alama ne. La'aya alama ne, amma ba ga kowa ba, sai ce li'ulil albab, ga masu hankali. Mai wayo shine idan ya tashi ya ga dare yayi, gari ya waye, dare yayi, gari ya waye, kowane lokaci dare ya waye, dare yayi, gari ya waye, ana karantar da kai darussa ne na cewa lokacinka ya kusa ƙarewa. Amma ba kowa ke fahimtar wannan ba. Sai Allah ce lu'ulul albab, masu hankali. In ya zauna shi kadai ya dubi sama, ya dubi ƙasa, saɓanin dare da yini, sai ce kai, wannan al'amari na Allah ne. To mai hankali kenan, mai wayo. Allah sa muna cikin su. Alaramma, akwai siffar su har a cikin Suratul Bakara aya 268, Allah ya ce yu'til hikma.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Na'am.
وما يذكر إلا أولو الألباب.
Kaga ulul albab sun zo nan. Yu'til hikmata man yasha. Kaga ni almajiri ne, ga malamai nan. Idan ka je jami'a, misali Jami'atul Islamiyya, inda manyan malumman suka yi karatu, idan ka shigo cikin kulliya za ka ga section daban-daban. Akwai kulliyatul hadis, akwai kulliyatul Qur'an, akwai kulliyatul ulum. Haka da ka samu kulliya kulliya daban-daban, amma ba da ka samu kulliyatul hikma ba, babu shi. Wannan wani kyauta ne daga gurin Allah. In Allah ya ga dama sai ya baka wannan hikiman. In Allah ya ga dama ga karatu amma ba hikima. In Allah ya ga dama karatun kaɗan ne amma sai ya cusa maka hikima daga ciki. Kai, hatta mulki, in Allah ya ga dama sarki ne amma baka da hikima. Wani kuma na nan ga mulkin kuma Allah ya haɗa mai da hikima. Kyauta ne daga wurin Allah, ba ilimi ba ne. Sai sa Allah da kansa ya ce shi ke ganin dama ya ba da wannan abin. Da karatunka, da iliminka, da arzikinka, Allah ba zai baka ba. Za ga wani ga kuɗi ya tara amma wawa ne. Wani kuma na nan arzikin kaɗan ne amma sai Allah ya bashi hikima na tasarrufin wannan arzikin. Sai sa Allah ya ce yu'til hikmata, sai ce man yasha. Ni ke ba da hikima ga wanda ni na ga dama. Allah ce to wa man yu'tal hikma, wanda kuma ni Allah na baka wannan hikima, faqad utiya hairan kathira, na baka alkhairi mai yawa. Amma Allah ce wa ma yazakkaru illa ulul albab. Ba kowa ke fahimta haka ba sai masu hankali. Hikima, in Allah subhanahu wataala ya ga dama ya baka hikima, wani na nan ba karatun ba ne da yawa kamar irin namu, amma sai kaga Allah ya baka hikima wurin sarrafar da magana. Wani kuma na nan ya tara ilimi da hadisai da menene, da zo ya tsaya ya yi maka karatu maka rasa gane me yake karantar da kai. Ba wai ba ilimin ba ne, hikiman ne bai samu ba. Sai sa wannan hikima ba kowa ke fahimta haka ba illa ulul albab, sai masu hankali, masu tunani, masu tsinkaye nisa, wanda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikinsu. Jama'a, hikima, wa'annan mutane shaida Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo misalinsu a cikin Suratul Bakara aya 100 da aya 96. Allah yana gaya wa annan Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce wattaku wa tazawwadu fa inna khayra zad.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولو الألباب.
Wa tazawwadu, Allah wai mu nemi guziri. Sakatare mai gabatarwa, sarki yayi nisa. Mai gabatarwa, in kana so a kai ka lahira ko a kai ka kabari ko.
Ko a kai ka filin kiyama. To abin ba haka yake ba. Darasi ne idan ya biyo ta wannan hanya dole sai a biya. Domin so tari yau da a zo gurin wa'azi ana son malami ya kira aibin wani sai a yi kabbara. Alhali mu duka da muke zaune a wannan wurin muna da aibi. Abin da yake almafurudu kowa ya gyara aibinsa. Sai sa bayi masu hankali sai Allah ya ce musu wata zawwadu. Mutanen Kulgodi da ni da ku wata zawwadu, mu nemi guziri. Amma fa inna hayra zadin, amma mafi alhairin guziri da za mu nema attaqwa, tsoron Allah. Sai Allah ya ce fattaquni ya ulul albab. Masu hankali ina kuke? Allah ce ku ji tsorona, ku nemi makari. In an ce attaqwa alwiqaya, nemi makari, abin da zai zamo watan makari ne da zai kare ka tsakaninka da azaban Allah. Jama'a wata zawadu, mu nemi guziri. Wallahi mun mutu kuma an je lahira, ba abin da za ka je da shi she tsoron Allah. Sai sa da Allah ya ce wata zawadu fa inna hayra zadin at-taqwa. Kalma na at-taqwa wanda ya karantar da mu ya fahimtar da mu shine Imamu Sayyidina Ali. Yace at-taqwa arba'ata aqsam: khawfun min al-jalil, wa amalun bi tanzil, wa rida bil qalil, wal isti'dad li yawm rahil. Jama'a in ana cewa at-taqwa, da Allah ku gafarce ni, ba rawani ba ne abin fa, ba wai ka ɗage wando sama shine at-taqwa ba fa, a'a, khawfun min al-jalil, ko ina kake ka nuna tsoron Allah, shiganka, fitanka, zama da iyali, wurin neman arziki, mu'amala da mutane, hurɗawanka, shugabanci, ka sa Allah cikin lamarinka. Wannan shi ake ce ma attaqwa, khawfun min al-jalil. Jama'a mu ji tsoron Allah a cikin mu'amalarmu. Jama'a mu nemi abin da zai kare mu daga barin shiga wuta a ranar tashin alkiyama. Khawfun min al-jalil. Na biyu, amalun bi tanzilin, mu yi aiki da abin da Allah ya saukar, ba karantawa ba. Ba mu karanta alkur'ani ba, a'a, mu yi aiki da abin da Kur'ani ke karantar da mu, mu yi aiki da shi. Amma yau jama'a a wannan bigirin kowa ya iya karanta alkur'ani, amma matsalan aiki da abin da ke cikin Kur'ani shine ba mu da shi. Yau mu ne ahli sunna wal jama'a, mu ne ke wa'azi, mu ke kiran mutane zuwa ga Allah, mu ke cewa halali halali, jama'a haramu haramu. Amma in kaga wani ahlu sunna zai kulla maka zalunci da cin amana, sai hankalinka ya tashi. Sa ba a karanta alkur'ani ba, a'a, a yi aiki da abin da ke cikin alkur'ani. Kai ba ku ji abin da Allah ya ce mana ba? Walau annahum fa'alu ma yu'azuna.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Da me kuma?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, Allah ya ce da dai za mu yi aiki da abin da ake karantar da mu, lakana khairan lahum, wa shine mafi alkhairi, wa ashaddu tasbitan, shine mafi tsanancin wurin tabbacin imaninka. Wa idan la'atainahum min ladunna ajran azima, da na ba ku lada mai yawa, amma ba mu yi. Yau mu ne ƙarya, mu ne sata, mu ne darga, mu ne cin amana, mu ne hasada, mu ne ƙeta. Musulmi baya son ya ga musulmi na ci gaba, musulmi na hasadan ɗan uwansa musulmi. Kenan ana karanta mana Kur'ani amma ba mu aiki da abin da ke cikin Kur'ani. Alama na tsoron Allah, amalun bitanzil, ka yi aiki da abin da Allah ya saukar. Sa'an nan na gaba, arrida bil qalil, kowa ya yarda da kaɗan da Allah ya bashi, da Allah ya baka riƙe da hannu biyu ka gode wa Allah.
Matsayin da kaga Allah ya ajiye ka, tsaya wannan matsayi, bari kallon matsayin wani, bari matsayin wani ya kai ga wani matsayi. Yaushe an kai har ya zamo sarki? Muna nan garin an ka haife shi. Wai har yayi kuɗi? Yaushe ne yayi kuɗin? A'a, yadda da naka kaɗan da Allah ya baka kaɗan ne, sai Allah ya sa albarka. Amma idan ka ce naka bai maka ba, na wani kake kallo, to ka zamo ɓarawo. Ina jin Imamu Jafar haka ya ce wa ɗansa: ya bunayi, man madda ainihi ila ma fi yadda ghairihi mata faqiran. Imamu Jafar ya ce, ɗana, duk wanda ke kallon abin da mutane suka mallaka bai yadda da nashi kaɗan da Allah ya bashi ba, mata faqiran, ya mutu da talauci. Sai jama'a, mu yadda da abin da Allah ya ba mu cikin rayuwa. Komi kaga ka samu, komin kankanta abin, riƙa da hannu bi ka gode wa Allah, sai albarka ya shiga. In ban manta ba, cikin suratul Ibrahim, alarama, aya 6, mai Allah ya ce? Wa ista'adhana rabbukum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Jama'a, kafin na fassara wannan aya da Allah mai karanto min, wata rana Annabi Musa na tafiya za shi ya gana da Allah, sai ga wani bawan Allah zaune. Musa, da aka je ganawa da Allah, na'am, to ina da saƙo, idan ka je ka ce wa Allah ya gaya maka laifin da na yi, domin duk garin Kilgori ya ba kowa kuɗi, amma ni ban da ni, ban san abin da na yi ba. Kowa na da kuɗi garin, amma ban da ni. Musa ya ce ba matsala. Annabi Musa yana ƙarawa gaba, sai ga wani bawan Allah, sarki ne, ga jama'a, ga dogarai, ana kaɗe-kaɗe, ana nishaɗi. Da ya ga Musa sai ya sauko kan doki, ya ce, Musa, dama ina bukatan ganinka, za ka je ganawa da Allah? Sai ce na'am. Musa, da Allah in ka je ka ce wa Allah ya yi haƙuri, arzikin da yake bani nan garin Kilgori, arzikin ya yi min yawa, ban san inda da su ba, ya yi haƙuri ya bari haka nan. Annabi Musa da ya ƙara gaba sai ce, to Allah, bayinka ba mai iya su sai kai. Kaji wannan wai talauci ya mai yawa, wannan kuma wai arziki ne ya mai yawa. Da Annabi Musa ya je ganawa da Allah ya gama, saboda jin daɗin munajati da Allah sai ya manta. Zai dawo sai Allah ya ce, Musa, ba an maka sako a guri na ba? Sai ce, Allah, ai ka sani. Ya ce, na sani, ai ko ka an kai, gaya min. Annabi Musa ya isar da sako. Allah ce, to in ka koma, shi na farkon wanda ya ce a Kilgori me yayi ni Allah na hana shi arziki, bai min komai ba, yana da hali ɗaya, sababiyan wannan halin ne Allah na hana shi arziki, mai hasada ne. Ka ce mai ranar da ya bar hasada ranar zai yi kuɗi. Annabi Musa ya ce naji. Amma shi na biyu mai arzikin da ya ce arziki ne ya mai yawa a rage, Musa mutumin mai yawan godiya ne, komin ƙanƙantar abin da ni Allah na ba su sai ya gode, sai sa nake ƙara mai arzikin. Amma ka ce da shi idan yana buƙatar arzikin ta ƙare, Musa ce da shi na ce daga yau ya daina gode mai, ranar da ya daina godiya ranar arzikin da ta ƙare. Lalle mutanen Kilgori kun fahimci karatun nan. Da Annabi Musa ya dawo, shi na farkon sai ya zo, Musa, mai Allah ya faɗa? To gaskiya lamarin naku akwai wuya, kai mai hasada ne, in ji Allah. Ya yi shuru sai ce tabbas haka ne, ce wallahi ina da hasada, amma in ji Allah wa in na bar hasada don samu kuɗi? Ya ce ƙwarai. To insha Allah ka gaya wa Allah da ni da hasada yau kuma ya ƙare. Yana barin hasada kuma ya arziki. Sai sa idan kana nan garin kaga talauci yayi maka yawa, ba wani ya tsine maka ba, kai ka tsine wa kanka. Tun da wuri ka bar hasadan bayin Allah. In kaga sarki ya sa babban riga ya hau doki, kai to ciwon ciki sai ya kama ka. Ku bar hasada, hasada ba kyau. Kana hasada abin da Allah ya ba bayin Allah, wallahi da wahala zaka mutu, saboda kenan baka yarda da kason Allah ba. To shi wancan Annabi Musa Ya ce Musa, mai Allah ya faɗa? Allah ya wai in ce da kai, ba dai kana bukatar arzikin ya ƙare ba ne? Sai ce ƙwarai. To in ce da kai, daga yau ka daina gode wa Allah, ka daina godiya. Ranan da ka bar godiya, ranan arzikin zai ƙare. Yayi shuru. Ya ce Musa, haka Allah ya faɗa? Wai eh, in daina godiya. Ce to Musa, in ka koma ka ce wa Allah godiya ma ban soma ba, yanzu zan fara sabuwar godiya. Ayan da malai ya ja mana, wa ista'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah ya ba da sanarwa, in na baka, in ka gode, tabbas zan ƙara ma. Amma wala in kafartum inna azabi la shadid. Sai sa daga cikin kalma na attaqwa shine arrida bil qalil. Hai, mu yadda da kaɗan, wallahi yadda da kaɗan. Hiyal kana'a fa hafazuha takun malik law lam takun laka illa rahatul badan. Wanzur liman malaka dunya bi jam'iha hal raha minha بغير القطن والكفن. هي القناعة, wadatan zuci, riƙe ta kai sarki ne ko ina ka tafi. Riƙe wadatan zuci, riƙe ta kai sarki ne. Ko da baka da komai a duniya, lafiyan jiki da Allah ya baka, Allah ya maka komai. A takwa na hudu, al-istidad li yawmir rahil. Mu shirya, akwai ranar tafiya. Allahu akbar. Ina su Giro? Ina su Malam Ja'far? Ina su Albani? Ina su Bawa Mai Shinkafa? Ina su Imamu Ikra? Ga su, ga su, ga su, ba adadi, kaman ba a taɓa yin su ba a duniya. Haka mu ma wata rana sai da ku ji an ce Bashir Gana, sai a ce Allahu akbar. Sarki ya ce ai ya ku zo garin nan. Al-istidad li yawmir rahil. Jama'a, mu shirya. Wallahi ko cikin daren nan, ko gobe da safe, ko da daddare, ko da yamma, ba wanda ya sani. Sai sa Malam ya ce mana tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idza janna al-laylu hal ta'ishu ila al-fajr. Kam min fata amsa wa asbaha dahikan wa kan nusja akfanahu wa huwa la yadri. Wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha wa qad qubida arwahuhum laylatal qadri. Wa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr. Wa kam min sakinin inda as-sabahi biqasrihi wa inda al-masa kana min sakin al-qabr. Ibn Adam, ibn Adam, tashadu al-mabani wal qubur dawarisu ولا يمنع الأقدار بابا وحارس ومهما يكن فالله باقي ودائم. تزود من التقوى. Samari nawa kake gani ya wayi gari da daddare ya sa wando, ya kawo riga, ya kawo takalmi, yana yawo kororo kororo yana neman mata, ko yana shan giya ko wi. Alhali wannan lokacin nan fakan nujja akfanuhu wa huwa la yadri, an tun dinka likafaninka amma baka sani ba. Kam min fata amsa, samari ko budurwa, yau ka shiga cikin social media kaga yadda matanmu ke fantsara, kake ganin yadda 'ya'yan musulmai an ka shiga cikin wani hali. Baki sani ba a wannan lokacin an ɗinka likafaninki amma baki sani ba. Kam min arusin zayyanuha li zawjiha, aure nawa an kai ma aure amarya, an kai mata ado, an ka gyara ɗaki, an kai komai, an kai alato, an kai biki, an kai shagali, an ka kai amarya ɗakin miji, cikin daren da amarya da angon suka bulla lahira. Kam min sahihin mata min gairi illatin, mutane nawa suka mutu ba tare da sun yi ciwo ba? Ko nan garin ba a taɓa yi ba. Sai da safe, sai da safe, da shi muka yi sallar magaruba jiya, a da shi muka yi sallar asubahin, barin je dan huta huta, wannan ya bulla lahira. Jama'a, sai da safe, sai da safe, kafin da safe sai dai a karya kofa a ɗauko ka gawa. Kam min sahihin mata min gairi illatin wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahr. Masu ciwo da dama suna kwance likita ba su mutu ba, kai kana nan da lafiyanka ko ake kaiwa makabarta. Ibn Adam, Tashadul mabani wal qubur dawarisu wala yamna'u al aqdar baban wa harisu. Idan mutuwa ya zo ba wani mai tsare ka. In bindiga kake takama, masu bindigan ba su ya tsare ka. Baban wa harisu. Wa mahama yakun fallahu baqi wa da'imun. Duk abin da zai saura, kowa ya kare, Allah kaɗai zai saura. Yasa jama'a mu nemi guziri, al-istidad. Jama'a, tafiyan mu lahira akwai nisa. Mu nemi guziri saboda ranar haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya sa muna cikin bayi masu tara guziri na alkhairi. Bayi masu hankali alaramma akwai su cikin suratul Zumar, ba na aya 8. Amman huwa qanitun.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه.
Na'am.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
She yaya?
إنما يتذكر أولو الألباب.
Amman huwa qanitun ana al-layl sajidan wa qa'ima. Shin wannan da zai tashi cikin dare yayi alwala, ya zo ya tsaya kan abin shimfiɗa, ka'iman yana tsaye yana nafila, ba komai ba, ya hazarul ahira, yana tsoron haɗuwansa da Allah. Cikin dare ya tashi ya ɗauki abin alwala ya yi alwala, ya zo ya tsaya kan abin jadduma ya yi sallah, ka'iman yana tsayuwa yana faɗuwa, ba komai ba, ya hazarul akhira, yana tsoron lahira, wa yarju rahmata rabbi, yana ƙaunan ya samu rahaman Allah. Shi Allah ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Shin wanda ya san cewa in na tashi ne nafila cikin dare ga irin abin da Allah zai bani, da wanda ma shi bai sani ba, za su zamo daidai kuwa? Allah ce innama yatazakkaru ulul albab. Ba wa'inda ake gaya ma irin wannan magana sai masu hankali, masu tashi cikin dare ka yi nafila ba komai ba saboda haɗuwanka da Allah, ka rinka hawaye, ka yi kuka saboda akwai haɗuwa da Allah ranar tashin alkiyama. Bari mu aje darasi daga nan, ka koma cikin suratul Furqan aya na 63, wa ibadur rahmanil lazina.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Je gaba, je gaba.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Wa ibadur Rahman. Allahu akbar. Allah sa muna cikin su. Sarki, Allah sa kana cikin mutanen nan. Na ga alama kaman kana cikin su. Eh, da na shigo fadanka na ga alama. Eh, ƙwarai. Ai kana iya duban alamar mutum ka gane matsayinsa a wurin Allah in Allah ya yarda. Wa ibadur Rahman, in ji Allah ce bayin mai rahama. Idan ka ji an ce bayin mai rahama, to da wuya ka shiga cikinsu. Wallahi jama'a, in an ce ibadur Rahman ba ƙaramin aiki ba ne. Har Allah ya jinjina ma a cikin bayinsa ya ce wane bawana ne, ha, ai wannan bawa ka samu nasara. Ka dubi matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce babu abin da yake jin daɗi kamar Allah ya ce Muhammadu kai bawana ne. Subhanallazi asra, ban ce kai karatu ba. Subhanallazi asra, sai ce me? Bi abdihi, bi abdihi. Annabi na jin daɗi kamar Allah ya ce mai kai bawa ne. Yanzu ko sarki ya ce kai kana cikin waɗanda ke kabinanti na a nan garin, ba takama za ka rinka yi ba. Sai Allah da kansa ya ce ibadur Rahman, bayin mai rahama. Akwai bayin mata. Akwai bayin mata mana. In hajiya ta ce ya tafi sai ya tafi, in ta ce ya dawo ya dawo. Za a je wa'azi, wa'azi ne mai za ka bar mu gida mu kaɗai da daddaren nan, mu ba mu ya zama, shi ce to na zauna. Bayin mata. Akwai bayin kuɗi. In ya tashi garin Allah ya waye, ina za ka? Za neman kuɗi. Ina ka fito? Za ni kasuwa. Ina za ka? Za ni kasuwa. Shi kuɗi kurin yake nema, kuɗi ya zama mai Allah. Akwai bayin kuɗi, akwai bayin sha'awa, akwai bayin ƙarya.
Amma wa'annan sai Allah ya ce a'a, ibadur Rahman, bayin mai rahama. Jama'a, muna son mu shiga cikin su kuwa? Eh, wanda ke nema ya shiga ciki ya daga hannu in gan shi. Muna son mu shiga ibadur Rahman. Ana rama bani siffan su ɗaya mai Allah ya ce yamshuna me?
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا.
Kaji siffan su ɗaya. Da wuya. Wallahi shiga cikin wannan wuya akwai wuya. Malam, ba insha Allah ba ne. Kai abin da Allah ya faɗa kana tsammanin wasa ne. Ibadur Rahman shi ce siffansu na farko yamshuna alal ardi haunan. Kaga Allah ya girgiza kai. Yamshuna alal ardi haunan, wasu suna tafiya kan doron ƙasa da zattaku. Za ka same shi ga ilimi, ga sarauta, ga arziki, amma sai ya mai da kansa kamar shi talaka ne, bai damu da komai duniya ba. Yamshuna alal ardi haunan, suna tafiya kan doron ƙasa da zattaku, babu tafiya da alfahari da takama da ɗaga kai, ni ne wani. Ranan da kake tafiya ka ɗaga kanka, to wa'in bayi ka fita cikinsu. Bayi ne masu aje kansu ƙasa, suna da tawalu'u, suna da ƙaskatar da kansu, da arziki da mulki da komai. Wallahi sai kaga ya mai da kansa shi ba bakin komai yake ba. To wa'annan ne Allah ke kai su matsayin da ba su san ma Allah zai kai su ba. Yamshuna alal ardi haunan. Mala ya ce mana la tamshi fawqa al ardi illa tawadi'a, fakam tahtaha qaumun wa hum minka araf. Idza kunta fi iddin wa khirzin wa mana'a faqad mata qaumun hum minka amna. Bar tafiya kan doron ƙasa da nuna faɗin rai. Mutane da yawa na cikin ƙasar nan, in mulki ne sun fi ka mulki, in arziki ne waɗansu na cikin ƙasar sun fi ka arziki. Duk abin da kake takama cikin ƙasar nan suna ciki sun fi ka, amma sun tafi. Fakam tahtaha qaumun hum minka am. Idza kunta fi hizzin wa khirzin wa mana'a, idan kana takaman kana da jama'a ana kare ka, kana zuwa ana ku ba da hanya, ga mai martaba na zuwa, an yi ma wa'ansu wannan kafin kai a yi maka. Kuma in kana ganin kana da ƙarfi da dukan bayin Allah, an yi masu ƙarfi sun wuce, ina su Hamana, ina su da Kayunus, ina su Adawa da Samudawa, duk sun tafi. Sai idan kana tafiya kan doron ƙasa, ka yi tafiya da zattaku, da tafiya da ladabi, da ganin mutane, da girmama mutane, da mutunta mutane, sai kaga Allah ya kai ka matsayin da baka zaci Allah zai kai ka ba. Yamshuna alal ardi hauna. Menene na gaba kuma?
وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Kaji siffar su na biyu, wa idza hatabahumul jahiluna qalu salama. Da ka gamu da shi kace mai abu kazanka, ka kunduma mai zagi, sai ya kira ka ce Allah saka ma da alhairi. Idan ka tsare shi ka danna mai mari daga nan, in za ka ce dawo saura nan, ƙara nan kuma ɗaya, kuma ka ƙara mai ɗaya. Ya ce tsaya, ya sa hannu ya kawo jaka, ya kawo naira 15,000 ko 20,000, ya ce ga kuɗin mota guziri ka koma gida. Dan Allah akwai wanda zai wannan aiki a garin nan? Kaji mai martaba wa abin da wuya. Akwai shi kuwa? Wa idha hatabahumul jahiluna kalu salama. Sai na tuna da Imamu Ibn Abbas na zaune kamar yadda mai martaba ke zaune haka. Sai wani mutum ya fito ƙauye ya zo kurin shi ya tsaya gaban Imamu Ibn Abbas, sai ta kunduma mai zagi. Za a taso sai ce ku ƙyale shi, yayi zagin har ya gaji. Imamu Ibn Abbas na kallon sa, ka ƙare? Ya ce na ƙare. Imamu Ibn Abbas ya bar Akirma ya shiga gida, an ka fito da sutura da arziki mai yawa, sai ce gashi sutura, ya ce gashi na baka, ya kawo kuɗi, ya ce gashi na baka guzuri ka koma. Akwai wanda zai yi wannan? Wa idza hatabahumul jahiluna qalu salama. Yanzu nan da an riga an kunduma maka zagi, ƙoƙari kake ka fi da riga da ni zai wasa, halan wani bai sani ba ne, la ilaha illallah, sai na gwada mai. To ka fita cikin wa'in ga bayin Allah. Bayin Allah ana musu ne Ka yi musu mugun abu, su su rama maka da kyakkyawan hali. Ba waɗanda ke da wannan hali shi su Annabi Muhammadu. Wani bawan Allah ya taso daga garin Yamama, ya ce wa mutanen ƙauyensu, yau lamarin Muhammadu ya ƙare. Yau Muhammadu, yau karatunsa, da'awarsa yau ta ƙare. Lafiya? Ya ce kuɗe ku shirya. Ya je ya yi shirin yaƙi, ya yi ɗamara, ya kawo kayan yaƙi, ya hau doki da takobinsa, malam kakar kakar shegarin Madina. To da ya shigo Madina, rashin sa'a da bai da sa'a, shi haɗu da Sayyidina Umaru. Ka san ba sa'a. Wai ya shigo Madina zai zo ya kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yake bai da sa'a shi haɗu da Sayyidina Umar. Kakar kakar kura a Madina. Umar ya ce, kai, ya ka shigo garin Annabi da wannan abin? Sai ya ce, a ai na zo ne in kashe Muhammadu. Sai na Umar ya ce, wani Muhammadu? Sai ya ce, Muhammadu Rasulullah. Ka zo ka kashe? Ce eh. Yana kan dokin, Umar ya riko shi da hannu ɗaya haka kan dokin, sai da hannu ɗaya sai ya ɗago shi haka, ko ƙawahun shi ba shi ƙasa. Ya je ya kashi gindin wata itaciya sai ya ɗaure. Sai na Umar ya sallama, manzon Allah ya fita, ya ce ga wani bawan Allah wai ya zo zai kashe. Sahabbai an ka kewaye wannan mutumin, kowa da takobi, suna jiran umurni kurum, a ba da umurni kurum su gama da shi. Da shigowar Annabi Muhammadu, zama Annabi Muhammadu ya dubi wannan bawan Allah sai ya ce ma Umar, ya Umar, mutum ka ɗaure haka? Ce haba Umar, ya kama irin wannan ɗauri, ta Allah ku kwanci shi da Allah. Su ko suna jira Annabi ya bada umarni ne kurum a kashe, amma sai Annabi ya ce ku kwance shi. Ana kwance wannan bawan Allah ya galabaita. Sai Umar, Annabi ya ce kun ba shi wani abu ya sha? A'a. Sai ya ce dakata ina zuwa. Annabi ya shiga gida sai ya fito da wani ƙwarya haka na nono, sai ya ce an shi da an ka ba naka malam ba sai ƙwarya ba. To irin ɗaurin Sayyidina Umar wasa ne. Ya sha nono ya ƙoshe ya dawo cikin hankalinsa. Sai Annabi ya ce mai, wannan abin da ka gani kankani bai ishe ka ka tabbatar ni annabin Allah bane? Sai ce ban yadda ba kuma ban so. Wannan da nema bai ishe ka ba? Sai ce nace ba na yarda kuma ba na so. Annabi ce shikenan. Sai ce ku ƙyale shi, ina doke? Ce hau dokin ka koma garin ku. Shikenan sahabbai suka, Annabi ce ku ƙyale shi. Ya hau doki sai da ya tafi, ya tafi ba a ganin ƙura, yayi nisa zuwa can kamar minti 10, a'a sai an kaga ƙura na dawowa. Ashe wannan mutumin ne. Yana dawowa ya kai gaban Annabi sai ya daga hannu ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadar Rasulullah. Na tabbatar ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah, na tabbatar Muhammadu kai jakadan Allah ne. Ya ce na yarda da addininka. Annabi ya ce to ɗazu na ce kai kalmar shahada ka ƙi. Sai ce eh, ɗazu na ƙiya, don idan na yi kalmar shahada ɗazun nan an ce na ji tsoron su Umaru ne na yi, amma yanzu na je ne tsakanina da Allah na zo na yi kalmar shahada. Wannan bawan Allah sai ya ce ma Annabi, ya Rasulallah, na bar garinmu ban da maƙiyi kamanka, zan koma garinmu ban da masoyi kuma kamanka. Wa idha hatabahumul jahiluna qalu salama. Menene ayin su na gaba? Wallazina
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Wallazina yabituna li rabbihim, duba siffar su na gaba, wai da su da Allah ke kwana. Kai ma da kai da wa ke kwana? Yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. In dare yayi ya rabu da mata, ya rabu da shimfiɗa, yayi alwala, ya zo yayi ta nafila. Yana nafila sai ya ji an ce as-salatu khairu minan nawm, ya tashi yayi raka'atayn al-fajr, ya zo masallaci. Dan Allah hali ne, halimu ne da ni da kai wannan hali, wannan gaba. Wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyam, su da Allah ke kwana. Kai sa mala ya ce mana imna ajafunaka an tazuqa manama wa zari dumu'u ala al-hudud sajana wa alam bi annaka mayyitun wa muhasabu ya man ala sukhut al-jalil aqama قوم أهلسوا في حبه فردا بهم وهتسهم هداما قوم إذا جن الظلام عليهم باتوا هنالك سجدا وقياما امنع جفونك أن تزوك مناما. جماعة da muke wannan wuri, mu bari hawaye ta zubo mana mu yi kuka.
Imna ajafunaka an tazuka manama, hana idanunka bacci. Jama'a, muna da bacci mai yawa na gaba yana jiran mu. Wallahi mu rage baccin. Bacci wallahi yana jiran ka cikin ramin kabari. Abadar dai yake ce mana akhir naumaka ila al-qabri wa akhir farhataka inda al-mizan. Mai yawan bacci, ka ɗan jinkirta baccin, bacci tana jiran ka cikin kabari. Ba kana murna ba, dakatar da murna, jira ranar da za a ɗauko kayanka a ɗora kan ma'auni, a ga aikinka na alkhairi ya rinjaye, za ka aljanna, ranar murna kenan. Jama'a, mu rage bacci. Imna ajafunak an tazuka manama wa zari dumu ala alhudud sajana. Mu bar hawaye, mu rinka kuka, hawaye na zubo mana. Wa alam bi annaka mayyitun wa muhasabu. Kowa da ke wannan gari mu sani za ka mutu kuma za a yi maka hisabi. Wallahi an mana hisabi. Allah an yi ma kowa hisabi. Kowa ya ɗauki kayansa, akwai hisabi. Malamai masu wa'azi, shugaban majalisar malamai, shugaban 'yan agaji, wane ne da wane ne, kowa da ke zaune a wannan wuri, fa'alam bi annaka mayyitun wa muhasab. Ka sani ka mutu kuma akwai hisabi na jiran ka gobe kiyama. Duk abin da ka aikata, wallahi wallahi, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibu atid. Ba wata kalma da da fito bakinka, ana jiran ka ranar tashin alkiyama. Ka je ka yi lissafi gaban Allah. Ka kai tsammanin za ka zagi wani a ƙyale ka, ka ci amanan wani a barka, ka yi ƙarya a ƙyale ka. A'a, fa'alam bi annaka mayyitun wa muhasab. Kowa da ke zaune wannan wurin, je ka zauna kai kaɗai cikin daren nan, kai ma kanka hisabi kafin ranar da Allah zai maka hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzan. Idan ka je cikin daren nan, zauna kai kadai, wallahi zauna kai kadai, ka ringa binciken rayuwanka na wannan gari tukurciya har yau, me kai, wani aikin alheri kai, wani barna kai, wani sata kai, wani irin cin amana kai, adadin zina nawa kai. Ka dawo ka bincike kanka, ka auna cikin dare yau, kai ma kanka hisabi kafin Allah ya maka hisabi. Bari binciken mutane, bari binciken kayan mutane, wane yayi kaza, wane ya ce kaza. Ranar tashin alkiyama ba za a tambaye ka wane yayi kaza, me wane ya ce, kai za a tambaye ka, kai da kanka da a tambaya. Amma yanzu in musulmi ya tashin garin Allah ya waye, aibin mutane kudu muke karantawa, muna karanta littafin mutane, amma kai baka karanta naka littafi. Wane ya yi kaza shekaran jiya, ai an je wurin wa'azi, dan agaji wane ai makiwaci ne, bai zuwa wurin wa'azi. Wane ya yi kaza, ai baka ji abin da ta ce ba, wance ta yi kaza, na ji an ce auren ta ya mutu, an ji wai ai sata ta yi. Amma kai baka zama kana binciken kanka. Ikra kitabak, kama manta fa, ikra kitabak kafa bi nafsika al-yawma khasiba, man ihtada fa innama yahtadi li nafsi. Ranar tashi alkiyama Allah zai ce maka ikra kitabak. Bashir gane, na'am, ga littafin ka karanta. Kai ka karanta littafinka, ababen da ke cikin littafin kai da ka gani, kuma kai kai, ba maganan kowa ciki, naka magana ne. Bari maganan mutane, ka ji da naka maganan, ka gyara kanka kafin ranar da za ka shiga cikin ramin kabari. Fa'alam bi annaka mayyitun wa muhasabu. Ya mana ala suhutil jalilu aqama. Ina wanda ya tashi kullum barna, sabon Allah, shan giya, ƙarya, shirka. Amma qaumun ahlasu fi hubbihim farada bihim wa hatasuhum huddama. Qaumun, akwai waɗansu mutane da suka tashi cikin dare suna nafila har Allah ya zaɓe su, ya ce huddama, mutane ne masu yi wa Allah hidima. Allah sa muna cikin su. In baka gane da wannan ba, Allah rama bani suratul Zariyat aya 15. Innama yu'minu bi ayako innal muttaqina, Zariyat kenan, aya 15. Innal muttaqina fi jannatin, to je mana.
إن المتقين في جنات وعيون.
Je gaba, ahizina.
آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Innahum kanu
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون.
wa bil ashari kuma fa innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Allah sa muna cikin su waɗanda suka bi Allah da taqawa, fi jannatin, suna cikin aljannoni, wa uyunin, da ƙoramai, ahidina ma atahum rabbuhum, suna ɗaukan abin da Allah ya ba su na jin daɗi, ga mata na aljanna, ga ni'imomi na aljanna. Amma ku ji abin da Allah ce, innahum kanu qabla zalik muhsinin. Innahum kanu qabla zalik muhsinin. Gabanin su shiga aljanna, Allah ce a nan duniya sun kyautata ma bayin Allah. Kyautatawa, mu yi alheri jama'a, mu kyautata wa bayin Allah, mu kyautata ma marayi, mu kyautata wa miskinai. Mata da yawa mazajensu sun mutu sun bar su, mu kyautata musu. Shugaba, musulunci ba kabbara ba ne, ba larabci ba ne. Mutane da dama an ɗauki musulunci ai kabbara Allahu akbar, ranar juma'a hau kan mimbari ai hutuba da larabci a shaƙi murya. Amma musulunci al'aqidatun wal amal, musulunci aqida ne kuma da aiki. Ba abin da musulunci ke so ayi aiki, ba a kabbara Allahu akbar ina za a za mu wa'azi. A'a, ayi musulunci in an kai aqida kuma ayi aiki. Mu ga abin da musulunci ta gina mana a wannan gari. Musulmai a tashi a yi mai a gina makaranta, musulmai a tashi a gina mai a gina wurin likita, wurin shan magani, a gina inda marayi da su kwana. Jama'a, shi abin da musulunci ke buƙata kenan. Idan mun je lahira a ce ga abin da muka gina muka bar wa musulunci, a rinka tunawa da mu. Amma ba manya-manyan larabci da falsafa da balaga da iya larabci, ya Ustaz kaifa halak bi khair tayyib alhamdulillah masha Allah. Allah an ka ga mu za ka ji larabci shi hankalin ka ya daji, masha Allah ya shaykh kaifa halak tayyib khair, anta min wayn, anta min Ghana, kaifa Ghana. Haka duka wannan jama'a ku bar shi, ai ma musulunci aiki kurum. Sai yasa ba muna yabo ba ne, ni ban yabon kowa wallahi. Amma kaga wannan bawan Allah a Sheikh Abdullahi Balalau, kullun in na yi sallah sai na mai addu'a. Wallahi wannan bawan Allah, irin aiki da hidima da bawan Allah na yawa musulunci a ƙasar nan a cikin lokaci kaɗan da ma sai ka gane wa idanunka. To abin da musulunci ke buƙata kenan, al-islamu al-aqidatun wal amal. Sai sa Allah ce innahum kanu qabla zalik muhsinin, sun kyautata ma bayin Allah. Jama'a, kyautata ma bayin Allah baya sa arzikinka ya ƙare. Ka ɗauki arziki kana taimakon musulunci, kana taimakon bayin Allah, kana taimakon marayi, wallahi arzikinka ba zai ƙare ba. Kafin na ci gaba cikin darasi, zamanin Annabi Musa an taɓa samu wani mata da mijinta. Wannan mata da miji su ne ƙarshen talakoki a garin, duk wani talaka su ne ƙarshe. Abin da za su ci ma da kyar. Ranar suna kwance cikin dare sai mata ta tada mijin ta ce, wani tashi, ina da magana da kai. Miji ya tashi, sai ta ce, don Allah tambaya zan yi, wai Annabi Musa nan ba annabin Allah ba ne? Miji ya ce annabin Allah ne, baki yadda ba ne? Ta ce wallahi na yadda. To wai na ji ma har ma yana magana da Allah, haka ne? Miji ya ce haka ne. Baki ta ce na yadda. To in dai annabin Allah ne har yana magana da Allah, me yasa ba da ka bari mu je gurinsa mu nuna mai halin mu na talauci, ya gaya wa Allah, Allah ya tuna da mu ya ba mu arziki mana. Kai wannan mata akwai hankali. Garin Allah ya waye shi suka zo wurin Annabi Musa. Annabi Musa, ka ji halin mu, ka ji halin mu, ka ji halin mu. Da an ka kare miji zai tashi, ta ce zauna, ai na ce ka gaya mai ya gaya ma Allah, Allah ya tuna da mu, baka faɗi wannan ba, gaya mai ya faɗa wa Allah. Suka je ganawa, Annabi Musa ya je ganawa da Allah, ya kare ya ba da bayani. Sai Allah ya ce Musa ce da su na ji kukansu, amma dan ba su arziki iyakacin shekara ɗaya kaɗai. Bayan shekara ɗaya in ya ƙare kuma za su koma cikin halin talauci. Dan ba su arzikin shekara ɗaya su ji daɗi shekara ɗaya, amma bayan shekara ɗayan za su komo cikin talaucinsu na jiya. Annabi Musa ya dawo, mata da miji suka zo gurin Musa, mai Allah ya faɗa?
Ga abin da Allah ya faɗa, zai ba ku arzikin shekara ɗaya, bayan shekara ɗaya ku zamo talakoki. Miji ya ce a'a, mata ta ce mun yadda. Miji wai a'a, mata ta ce Musa wallahi mun yadda. Ba dai an ba mu mu ji daɗi shekara ɗaya ba dai, eh mun ji daɗi mu ma shekara ɗaya, eh wallahi mun yadda cewa Allah ya ba mu shekara ɗaya mu zamo talaka, mu ma dai mu san mun zo duniya mun ɗana. Malam, to lamari ne na Allah, kun fa kun shega arziki. Mata da miji waɗanda ake renawa a gari, yau wurinsu ake zuwa neman alfarma. Allah ya juyar da lamarin. Arziki na ta zuwa ko ta yaya, kuma da a ci arzikin daidai wata 12. A cikin wata 12 an yi wata 4, sauran wata 8. Ita matan tana tunani watannin zuwa wata 8 za mu zamo talaka. Miji shi ko yana na yana cin arziki, bai da lissafin wannan. Rannan suna bacci da daddare, sai matan ta ce wa miji, tashi ina da shawara da kai. Na me kuma? Ka san wannan arziki wata 12 an ka bamu? Yace ƙwarai na tuna. Ka san yanzu mun ci wata 4? Yace sauran wata 8. Sai ajiyan zuciya. Mata ta ce ga shawara, kaka damu. Me yin shawarar? Kaga wannan arziki da Allah ya bamu na wata 4, sauran wata 8, shawara zan baka. Bari mu ɗauki wannan arziki mu raba wa bayin Allah talakokin gari, su ma su rinka cin abinci, mu taimaka musu. Miji ya ce to ai arzikin ya ƙare. Ta ce na san ka faɗi haka. Ka san abin da ya sa na ce mu ɗauki arzikin mu raba wa bayin Allah? Ce na'am. Idan muka raba wa bayin Allah arzikinmu, idan arzikinmu ya ƙare muka zamo talaka kaman su, to da su rinka tunawa da alkhairin da muka yi musu, su rinka ba mu abin da za mu ci abinci da shi. Kun san wannan mata tana da hankali? Allah baka mata irinta. Miji ya yadda, to akwai arzikin. An ka koma bayan gari an kai babban gini, kowane gini an kai mai ƙofa ɗaya ɗaya guda 7, kowane ɗaki an ka aje masu dafa abinci. Idan ka fito Shagari ko ka fito ina ne abin ga Bodinga ko Illela, da ka wuce da kaya sai ce akaram kalla ina za ka? A za ni Kilgori. Sai ce zo nan, kaga wannan gida ta wannan ƙofa shiga akwai abinci ka ci. Da ya shiga sai ya tarar da abinci kala kala, ya ci abinci ya ƙoshi. In zai tashi a ce dakata Alhaji na zuwa. Sai mai gida ya fito da bandur kuɗi, bandurun nan da ake ɗaurewa, akaram kalla irin wanda kuke naɗe wannan bandur na kuɗi wanda ake naɗewa da takarda, gashi na sabo gar. Sai ce to ga kuɗin mota. Bai taɓa gani ba ba ƙauye. In ya koma ƙauye sai ce kai ayin za ka Bodinga ka biyo ta Kilgori, kai da ka biya ta wannan wurin za ka gama wani bawan Allah na wuri. Ba shi kenan ba, duk karkaran kowa sai an ka samu labari, nan kowa ke zuwa ya ci abinci ana ba da arziki. Har an kai wata 10, sauran wata 2 suna nan suna ta raba abinci. An kai wata 11, sauran wata 1, suna ganin sabon wata ya ƙare. An ka samu wata 12, lokacin alkawalin Allah ya kai. Ana nan ana jiran arziki ya ƙare, shi da an ka samu wata 16, yanzu arziki ke ƙaruwa, ta ƙaruwa. Annabi Musa ya je ganawa da Allah, ya ce Allah, wa'annan mutane ka ce da aka ba su arzikin shekara ɗaya, gashi ne yanzu an kai shekara 2. Allah ya ce Musa, ai ni ba kaman ku ba ne. Wa'annan mutane sun roƙi ni Allah na ba su arziki, sai na buɗe musu taskan arziki na ƙofa ɗaya, kuma kankanin ƙofa ɗaya na ba su. She su suka buɗe wa bayi na ƙofa har guda 7, ana zuwa ana cin abinci. Yaya arzikin zai ƙare? Kanu qabla zalika muhsinin. Mu kyautata, wallahi arziki, yawan ba da arziki bai bar arziki ya ƙare. Amma yawan rowa, kullum riga ɗaya da hula ɗaya, kuma kana da arzikin wa baka so a gane. Ha ba Alhaji, Allah bai ce kai haka ba. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Da na shiga martaba fada mai martaba, na dubi hotuna ga rawani ga aljabba, na ce lalle wannan shine wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. In Allah ya baka, ka ci mai kyau, ka sa mai kyau, ka sa sutura mai kyau, ka shiga mota mai kyau, kaka bari lokacin bautan Allah ya wuce ka.
Shikenan arziki na ta karuwa. Yawan alheri jama'a bai ƙara arziki. Sai sa Allah ce innahum kanu qabla zalika muhsinina kanu qalilan min al-layli ma yahjauna. Duk da wannan kyautan cikin dare kuma ba su bacci sai nafila. Lokaci ya kure. Ba ni suratu sajda aya na 15. Allah ya ce innama yu'minu bi ayat
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Tatajafa junubuhum.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا.
Na'am.
ومما رزقناهم ينفقون.
Innama yu'minu bi ayatina, ba kowa ke yadda da ayan Allah ba, ba kowa ba ne, ba kowa da a zo a karanta mai Qur'ani ya natsu ba, ba kowa ba ne. Innama yu'minu bi ayatina alladhina idza zukiru biha, wanda in an ka tunatar da su alqur'ani harru sujjadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Idan suka zo wurin wa'azi ba su girman kai. In Allah ya ce abu kaza haramun ne sun daina, in an ce abu kaza halali ne sun tabbatar, wa hum la yastakbirun. Amma duk da haka tatajafa junubuhum anil madaji. Da an ka kai nan sahabban manzon Allah suna munakashan wannan aya tatajafa junubuhum anil madaji. Shi Abadar Da'i sai ya ce musu, jama'a ku taimake ni mu lura da magana Abadar Da'i mu gani ko haka ne, kuma na tabbatar haka ne. Sai ya ce shi zai nuna mutumin aljanna a cikin wannan aya. Kaga sai sa kake gani sahabban annabi suna fokasin Qur'ani. In Qur'ani ya zo an ka karanta musu suna binciken Qur'ani sosai, ba kamar mu ba ne. Muna mu Allahu akbar. Kaga da ya kai Allah ce tatajafa junubuhum anil madaji, wai sansanin su ke cira ya bar shimfiɗa. Daga nan sai Abadar da ya ce dangane da wannan aya ni wai in ji shi, shi zai gwada mutumin aljanna a nan duniya. Sai suka ce kai da za kai ka nuna mutumin aljanna? Shi ba ku ji Allah ya ce tatajafa junubuhum anil madaji? Ce na'am. Sai ce ma'anan aya alladhi indahu, ka saurare ni ku ne larabawa, allazi indahu imra'atu jamil wa firashun layyinun jamilun fa yaqumu al-layl.
Allahu akbar.
In ji Abadar Da'i wai alaman ɗan aljanna game da wannan aya, wai wanda ke da mace mai kyau. In an ce kyau, kyau har ya kai ƙarshen kyau. Allahu akbar, balaraban balaraba, mace mai kyau ɗaya, ga gado babba mai kyau, na uku ga shimfiɗa mai laushi, bar nema in ƙara nawa, kuma ana ruwa. Wannan ni na ƙara nawa, ana kuma ruwa, kuma ga sanyi, kuma ga mace mai kyau tana kwance kan shimfiɗa. Ai fa yakumul layl. Amma duk da wannan mace mai kyau, shimfiɗa mai kyau, gashi ana hadari, ga sanyi, ga bargo mai kyau, duk da haka she ka manta da ita, ka tashi ka je ka yi alwala, ka zo ka tsaya kana nafila. Abadar da ya ce ba wanda zai yi wannan sai ɗan aljanna. Magana haka ne? Kun tabbatar? Tatajafa junubuhum anil madaji. Akramaka Allah, ga mace mai kyau kusa da kai, gashi ana sanyi, ga kaje wallahi tallahi, ga bargo mai laushi kuma ta lulluɓe ka. Haba bala, ai sallah zuwa sai an gwagwasa maka kuma. Akramaka Allah ta ce subhanallahi, ƙarfe nawa? Amma su da an riga cikin daren sai yayi ƙoƙari ya fidda kansa, ya fita hannunta, mace mai kyau balaraba, ya je ya tsaya ya yi alwala, yana nafila, yana kai kuka ga Allah. A Badar da ya ce ba wanda zai yi wannan sai dan aljanna. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Suna kiran Allah kan suna tsoron azaban Allah, suna kwaɗan kuma samun rahaman Allah. Duk da wannan wa mimma razaqnahum, abin da ne Allah na azurta su, yunfikuna, suna ciyarwa. Kai, na ga malamai ana kai ana kawowa. Malam na cinye lokaci, ai na sani. Watan mai martaba cikin minti 15 na ƙara mai minti 15 ne.
Amma duk da haka na ga lokaci, ni da kaina na san na ja lokaci. Kuma a cikin darasin ma ba mu yi komai ba cikin darasin. Eh wallahi ba mu yi ba. Wallahi ainihin su, wallahi shimfiɗa ne. Su ainihin wa'annan ulul albabin nan ban ma kai gare su ba. Wato wannan matattakala ne na zuwa matsayinsu. Amma in kana son ka gane ulul albabi, barin bar alaran mai karanto mana. Alaran ba ni suratul Ra'd aya 15.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Na'am. To ai inda za mu yi karatu, shugaban majalisar malamai, ai in za a yi karatu da yanzu ya kamata a fara karatun. Domin duk wanda muka fara awa ɗaya da wallahi shimfiɗa ne nasu, siffofinsu ne. To yanzu muka kai kansu kuma ba zan yi karatun ba. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ama? Shin wanda ya tabbatar ya san abin da Allah ya ba manzon Allah gaskiya ne alkur'ani, dai zamo daidai ga wanda bai san darajar alkur'ani ba? Za su zama daidai? Wanda ya tabbatar wa'azin izala gaskiya ne, idan muka shigo gari ba abin da muke faɗa alkur'ani shi hadisi annabi. Idan muka shigo gari abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah ya ce shine wa'azin izala. Wannan kuma wa'azi na duk duniya Ahlus sunna iri ɗaya ne wannan wa'azi. Shin an zamo daidai? Allah ce innama yatazakkaru ulul albab. Allah ba kowa ake mu wannan maganan ba sai masu hankali. La ilaha illallah. Allah rama masu hankali su wane ne?
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق
Mun ji, je gaba, je gaba.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية
Je gaba. Na'am.
ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Me za a ba su? Menene uqubad dar?
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Allahu akbar. Me za a ce musu?
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Na'am. Isiya ka ga masu hankalin ko? Ka ga masu hankali. Subhanallah. Sai sa na ce karatunmu watan mai martaba shi ya tunzura ni. Da ya ce mini wannan garin zai zamo tarihi, sai ce to za mu yi karatun tarihi. Allah ya ce afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma innama yatazakkaru ulul albab alladhina yufuna bi ahadillah wala yanquduna almisaq wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'a alhisab walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'a ulaika lahum uqbud dar jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa zurriyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.